An ce ka ce.
A kashin kashe ne hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta bula tana faɗin cewa ya zuwa yanzu dai tana da katin rajista na mutum miliyan 6 da suka ƙi karɓa. Kuma tuni ma dai ta riga ta kammala shiri na lalata katin rajistan guda miliyan 6 da 'yan Najeriya ba su ansa ba.
Duk da ci gaba da ruwan raddin rubdugun da ake yi wa shugaban ƙasar Nijar a Nijar da jami'an gwamnati ke jaddada wa duniya cewa ikirarin da shugaban Nijar din yayi na cewa ana shirin zabga zagon ƙasa tsakanin Najeriya da Faransa ga jamhuriyar Nijar da take makwabta. Shugaban ƙasar Nijar din ya ƙara bara yana ƙara balla datsin gaya wa duniya cewa yana fada sirri a hannu. Yayin da ƙungiyar gogaggun 'yan siyasa na arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Kano ta bada tana gaya wa duniya cewa rankata kafatinin raddin da gwamnatin tare Najeriya ta yi wa jamhuriyar Nijar na ɗauke da alamomin tambayoyi, a saboda haka ya kamata dai a fito a gaya wa duniya gaskiya game da wannan kwamacala.
Da alamu dai an fara rigabza na fafutukan neman kujerar shugabancin ƙasar nan, domin kuwa tsawon karɓi shugaban ƙasa Jonathan Daino Kofi ya bila yana tereren tabbatar da cewa ma daman Waziri Adamawa ya taka takara fa ba zai nasara ba. Sai dai can a jam'iyyar PDP ana ci gaba da ci kuɗi kwaɗa da cin kunamar kwaɗi ne kan mukamin sakataren jam'iyyar PDP a tare ƙasar nan.
Ganin tirza ƙasar da shugaban ƙasa Tinubu ya akan kudirin dokar harajin da ya ce ta riga ta tawo ba gudu ba ja da baya, ya sa gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi bugun ƙasar gaya wa duniya cewa idan dai shugaban ƙasa Tinubu bai amince a ture wannan kudirin dokar haraji ba, to yana nufin ya mutsa hazo kuma zai gamu da tasgaro a wannan ƙasa. Har ma an ji Bala Muhammad din na gaya wa duniya cewa lokaci yayi kawai a fara addu'o'in lifta wa gwamnatin Tinubu da ke kawo tsartsaran da ke wahalar da 'yan wannan ƙasa. Sai dai wannan kuma bai hana tsohon gwamna na jam'iyyar PDP da yanzu minista ne a gwamnatin Tinubu ya samu ke gaya wa duniya cewa shi bai yi da ya sanin goya wa Tinubu baya ba, kuma ko yanzu aka fita fanyan fafatawa na zaɓen shugaban ƙasa zai ce a ƙara zaɓen Tinubu.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da an ci kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3877 tintin. Maganar kai kawo na ta'aliki da barbaje bajan baje hali da Najeriya ke ciki bai bar jam'iyyar PDP ba, domin da ita ma ta bulla. Ta bakin kakakinta Dibo Olagunna ba tana tabbatarwa da shugaba Tinubu cewa fa 'yan Najeriya na cikin matsala da mamako na ba'in talaucin da sun gaza yadda za su yi. A cewan PDP dai abin takaici ne yadda gwamnati shugaba Tinubu duk da hali na matsi da ta kutsa 'yan Najeriya a ciki, amma dai har yanzu bata dawo da garkiyan abin da ke faruwa ba idan aka yi la'akari da jawabai da shugaba Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya ta hanyar amsa tambayoyin manema labaran da PDP ta ce 'yan Najeriya da halin da suke ciki sun yi gabas ne, Tinubu ya yi yamma. A cewan PDP dai kiri da muzu shugaba Tinubu ya ki ya faɗi ya aka yi da kuɗaɗen da aka tattara bayan janye tallafin mai da sauran kuɗaɗe da aka tattara, kiri da muzu kawai ya tafi ne kai tsaye yana bayani na amsa tambayoyi a yadda yake muradi, ba abin da masu tambaya suke tambayan shi yake faɗin hakikanin abin da ya kamata 'yan Najeriya su sani yake ba. PDP da ita ce gashi nan lamurrafa ya riga ya kai intaha a Najeriya ta yadda naira Najeriya ke kai kawo a 1,700. Da cewan PDP dai akwai matsaloli da daman gaske da kalubalen da 'yan Najeriya fa suna wayo Allah ne sabili da hali da APC ta riga ta kutsa su a ciki ya tsaka. Shi kuwa jigo a kabilar Ijo Edwin Clark ne dai bule na tabbatarwa da shugaba Tinubu cewa ya kamata ya miƙe kafa shi ma dai ya yi abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi sarrai, domin kuwa magana 'yan bora da 'yan bowa a shugabancin ƙasar nan fa ta riga ta zauna. A can Edwin Clark dai haka shugaba Muhammadu Buhari a lokacin da ya riƙe madafi iko Ya rinka ɗauki ɗora da ‘yan bora da ‘yan mowa, yana tattago mutanen shi ko da kuwa ba su san me za su yi akan madafi ikon ba. Shi ma dai zaka shugaba Tinubu yake tattago Yarba yake yana tsuba su akan madafi iko. Wannan kuma shine tsari na shugabancin ƙasar nan a yanzu haka da bai kamata a ga laifin shugaba Tinubu ba. Ita ko a gefe guda jam'iyyar Labour Party ita ma dai ta yi sabu zaton tabbatar da cewa dole dole ta fito ta feke alƙalin zuba zunubai na shugaba Tinubu da aka yi la'akari da hali na matsi da yunwa da ya riga ya kutsa 'yan Najeriya ciki. Domin dai lamura sun riga sun yi cunkuzu wa 'yan Najeriya da zaka dai sun rasa ta ina za su sa kansu. Ga dai matsalolin rayuwa, ga matsala na rashin abincin da ya kai ga ana kashe mutane wurin karɓar abinci ta hanyar tattake su da hargitsin da jam'iyyar Labour Party ta ce alƙalma fa da nunar da cewa 'yan Najeriya mutum miliyan 87 nake ciki wa ba'in talauci. Da wani rahoto ke cewa mutum miliyan 2 ne aka yi garkuwa da su a shekara ta gabatan da aka karɓe musu kuɗi kimanin dala miliyan 1,000 da miliyan 420.
To sai dai kuma a gefe guda ministan tare Najeriya Malam Muhammad Idris aka ga yana gaya wa duniya cewa ya kamata ya gaya al'ummar jihar Niger da ke ta gaya wa duniya cewa bai taimaki kowa ba a matsayin shi na ministan gwamnatin tarayyar Najeriya, cewa ya fai ƙoƙarin ganin ya kwakulo wani wanda aka bashi mukamin darakta mutum ɗaya, sannan kuma ya kwakulo mutane akalla guda 30 da aka ba su mukamai a gwamnatin tarayyar. Da ministan yaɗa labarin da ke mai da martani game da ɗaga karan da ɗaya daga cikin sarakunan jihar Niger ya cewa bai taimaki kowa ba tun bayan zaman minista, cewa ya kamata a rinka duba tarihi domin ya taimaka wajen ganin an ɗauki mutane sama da 30.
Ta Najeriya da ya gano minista na watsa labarai Muhammad Idrisu yana ƙarin hasken cewa fa bayan kasancewa ne na minista ya yi ƙoƙari da kilo har mutum 30 ya samar musu aiki daga jihar shi ta Naija. Ya cewa ya da dariya ya ce, kaga alhaki dai ya fito da maganan nan fili. Wato duk wanda ya je kawai a matsayin minista al'umma da ya sani ba Najeriyar Najeriyawan ba. Kaga minista faɗi yake ko an cancanta ko ba a cancanta ba dai ya dai abin da ya na samar musu da aikin yi daɗa. Haka Najeriyar Najeriyawan ta koma ba magana ce ta cewa ka samarwa da 'yan Najeriya aiki ba, a'a, 'yan yankin ka. Amma wasu a Najeriyar Najeriya musamman a arewaci ko sun je mukamin ministocin nan daɗa babu abin da suke tsidana wa al'ummar su bare su bugi ƙirjin cewa na samar wa 'yan jiha ta mutum 30 aikin yi a lokacin ina matsayin minista. Gashi wasu sun kare a matsayin ministoci amma ba su tsinana komai ba, ga labarin su ma ya fara gushewa. Haka rayuwar take, ko ka yi abin kirki ko ba kai ba, za a zo a daina labarin ka daɗa. Wanda ma dai ka yi abin kirkin ji ɗan Najeriya, sunan ka baya gogewa.
To sai dai kuma daga dagar dargar da kumar kudurin dokar harajin Tinubun da ya tire cewa dole ne sai amince da shi a tarayyar Najeriya. Tsohon masukilan tarayyar Najeriya nan da ya daɗe yana kwakulo irin abubuwan da ke faruwa a zaman zauren majalisa, Malam Abakar Cika Adamu ne ya dawo yana gaya wa duniya cewa idan dai zaman zauren masa ne aka ce kuduri ya shanye karatu na biyu, to komai fa na iya faruwa.
Ina so mutane su gane ita wannan abu, in dai har Allah ya sa majalisan wakilai suka jajirce suka yi fatali da ita, to an yi nasara. Amma in har suka bari ya wuce, to ba za a yi nasara ba. Me yasa? Saboda ai duk wanda ya sani a mu nan mun yi maganan budget padding a tun lokacin majalisar mu. Duk abin da ta wuce wannan tattauna, in har ta shiga hannun shugabannin majalisa, to sai abin da don ko an je an yi wani public hearing an saurara, ba ra'ayin waɗanda suke bayani a wajen za a yi ba, za a bi ra'ayin waɗanda abin da ake so ne.
Kenan kana nufin wai in dai aka wani gama wannan karatun da ake cewa ai akwai saura za a je ra'ayoyin jama'a, in dai ta tsallake nan an samu matsala?
Wallahi an samu matsala, ƙarya ce. Ai duk wani abu da kaji an ce maka an kashe shi a majalisa, ai an yi lokacin a 13% deliberation lokacin Ghali Na'Abba, ai a nan aka kashe ta a second reading, third term a second reading aka ce ta. Duk abin da ta tafi, saboda shugabannin majalisa suna haɗa kai da executive, suna da bukatunsu a wajen. Saboda haka in har ta wuce aka zo aka saurare ko an sare shan shati ne kawai, aka sha Coca Cola da komai aka wuce. Amma abin da za a rubuta, ai ko budget ka sha ji ka ji abin da aka yi passing, abin da aka tura mu shugaban kasa daban. Saboda haka killa akwai abin da wani zai iya hanawa a nan, kawai an ƙyale shi ta tafi, amma aka je can za a sake rubuta ta, shugaban kasa ya sa hannu. So in har ta wuce karatu ta biyu an yi nasara. So maganinta a kashe ta a nan, ta mutu a nan, ka ta rayu a nan.
Kenan Malam Bakar Cika Adamu, kana Nufin yanzu kamar wadda ta sha karatu na biyu a Masar dattijai ta riga ta tsira?
A'a, ai dokan majalisa ta ce sai dukan biyu ta sha a wajensu.
Ana nufin wai kamar inda ta sha a majalisar dattijai yanzu da a ce za ta yi a majalisar wakilai.
Komai yayu, komai yayu, duk wanda ya ce maka ba za ta yi ba ƙarya yake.
Yanzu dai kamar hankali dai ya koma kan majalisar wakilai kenan.
Majalisar wakilai, ai na ga a Babawo, Allah ya mashi albarka, ya tashi ya magana a madadin 'yan majalisa da suka fito arewa maso gabas, ya yi magana cewa su ba su yarda ba, su 48. Kuma na san zai iya, don ba zan manta ba wata rana da na haɗu da shi farko a duniya a bayan na ban majalisa a ofis ɗin Vectora, mun je wani sai ga ofis ɗin Vectora mu je mu gaisa da shi, sai shi ne sai Betaran ke ce mani, Muktar Betara yake ce ga wanda ya canje ka nan. So tun da aka ce ya canje ni, na san zai iya wannan, kuma muna mai godiya, Allah ya bashi lada. Kuma su Ado Doguwa da su Wase da su Muktar Betara da Sada Soli Jibiya da Honorable Kumo daga Gombe da sauransu dai da suka jajirce ba a iya ɗaukanta a supplementary order paper ba, Allah ya musu albarka a madadin mu dattijan arewa masu tasowa.
Kana ji a jikinka cewa kila da irin samu da aka yi da malamai da mutane suka nuna wannan abu ba a so, zai iya wato mutuwa, ganin cewa shugaban kasa ya ce shi yana so, kuma ana ganin in shugaban kasa ya matsa, tunda dai ana ganin kamar 'yan arewa dai an biya kuɗi za a yi komai na iya faruwa?
To, a komai na iya faruwa, ai su ma malaman kuɗi suka karɓa suka ce a zaɓi Tinubu, kuma Tinubun nan ya faɗi da bakin su, su Tinubu suka ce mu mun yi Muslim Muslim ticket don mu ci zaɓe. Malamai kuma suka hau mambari suka ce a'a, ayi ma musulunci aiki. Saboda haka ko su ɗin akwai mutanen kirki, malamanmu ne suke ba mu ilimi, Allah ya masa jagoranci, Allah ya masu albarka. Wa'inda ba su shiri ba a cikin suke karɓan kuɗi su faɗi abin da ba daidai ba, Allah ya shirye su. To maganar su yana da tasiri. Maganar 'yan Najeriya ma, su ma sanatoci, 'yan majalisar suna tsoron su je garurukan su a jehe su, shi ma yana da tasiri. Muna sa rai in Allah ya yarda a yanda aka ɗauko matakin nan da kuma waɗannan manyan majalisa suka yi, za a yi watsi da ita. Amma in ba a yi watsi da ita ba, na tabbatar maka komai ya tafi.
Tsohon da masukilan tare na jihar daga jihar Naija, Malam Muhammad Abubakar Cika da muke nan. Lokacin da yake karin haske game da irin bahallatsar da ya ce ana iya samu a zaman zauren masa duk lokacin da aka ce an bari kudirin doka ya riga shanye karatu na biyu. Yana cewa ko da an tattara ra'ayoyin mutane kawai gaibu ne, kuma komai na iya canzawa.
To sai dai daga shalkwatar hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa, hukumar ta dai ta tana tabbatar da cewa da sakal. Magana na hali da yanayi da 'yan Najeriya suke ciki, musamman ma dai game da kema da gas da suka yi na ƙin karɓan katin kada su. Kimanin mutum miliyan 6 na dai kema da gas ba su samu dama na karɓan katin rijista ba ya zuwa yanzu. Da hukumar shirya zaɓen ta ce ya zuwa yanzu dai ta riga ta yi matsayin da za ta tarwatsa waɗannan katin rijista ta lalata su, domin ko dai kiri da muzu 'yan Najeriya da suka yi su sun ki zuwa su amshe su. Waɗannan katuka dai tun shekarar 2015 aka yi su da yawancinsu. Amma gashi har yanzu katin kada ƙuri'an ba a samu masu su da suka zo suka anshe su ba. Kuma ta hukumar shirya zaɓe mai zama kata kasan ta yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da garcewa 'yan Najeriya sun bayyana domin karɓan katin rijistan. Amma dai abin ya ci tira da ke madagas ba a ga masu katin rijista ba, da ka babu abin da ya rage mata. Illa kawai ta yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da garcewa ta lalata waɗannan katin rijista. Sai dai an ji mai magana da yawan jam'iyyar NNPP Ladipo Johnson yana tabbatar da cewa wannan fa almubazzaranci ne. Bai kamata a ce a lalata kaɗin kaɗa ƙuri'a alhali da kuɗi aka sa aka yi su ba. Shi ma dai shugaban matasan jam'iyyar PDP Timothy Osadole ya ce hukumar shirya zaɓen furcinta na za ta lalata waɗannan katin rijistan ya nuna da 'yan Najeriya cewa dole ne su yi zargi na cewa akwai wata a ƙasa. Ba fituka ake kawai na gani an kau da kai kai 'yan Najeriya wurin yin manaƙisa a lokacin zaɓuka. Amma shi mai ba jam'iyyar Labour Party shawara harkokin shari'a Ladi Kehinde Edunade yana tabbatar da cewa lalata katin rijistan yana kan ka'ida, domin shi ne dai abin da ya kamata a ce a yi a irin wannan hali. Su kuwa tuni manyan lauyoyi a Najeriya suka tattara suna faɗi cewa abin da hukumar shirya zaɓe mai zama ta kasan ta ce za ta yi shi abin da ya kamata. A lalata katin rijistar nan guda miliyan 6 kurum, domin ba su da wani amfanin da za su iya amfana wa al'ummar Najeriya. To sai dai da karamar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna, matashin ɗan siyasa da ke fafutukan kwato gonakin talaka karamar hukumar Kubau da kuma kare mutuncin gwamnan Malam Dr. Uba Sani, Honorable Yusuf Umar Haske ne ya zaburo domin ci gaba da kiran san a kyautata wa talakawa.
Makasudin kullowa na gidan rediyon Nagarta mai albarka mai tarihi Wanda kowa ina jin daɗin program da shi. Har kullum abin da nake gaya maka, ina zuwa akan talaka. Ban da wani koke da zan yi a jihar Kaduna ba sai a taimaki talakan jihar Kaduna, kuma manyan mu na Kubau Local Government, don Allah don annabi mu cire son zuciya akan abin da mukan ma talaka. Mukan ma talaka, wallahi talaka mutum ne mai sauƙin kai, mai daɗin kansa, amma mun kasa gane yadda za mu taimaki al'ummar barka. To mai kuma gwamna ya ɗauko Allah da zai taimaki gwamna, zai taimaki al'ummar karamar hukumar Kaduna, Kubau da kuma al'ummar jihar Kaduna, amma duk abin muna nema mu kuskure shi. Akwai wasu gurɓatattun mutane 'yan kalilan, kuma billahi da idan ba su ci wannan son zuciya ba za a taɓa zama lafiya. Isa za ga ɗan siyasa ya zuba kwana 2 da sauke ya makami, za ga ya zama abin tausayi. Ba kawai bane irin zaluncin da ka yi ka shuka.
Alhaji Yusufa, wasu za su ce wannan karan ka zo da wani sabon zance. Kullum jinjina ma shugabanni ko 'yan siyasan karamar hukumar Kubau ɗin nan kake yi, musamman masu riƙe da mukaman siyasa, kana cewa mutane ne masu kwatanta adalci da riƙe amanar da aka damƙa musu. Sai kuma yanzu kana kamar kokawa a game da wasu abubuwa da suke yi. Mana ƙarin haske, takamaiman me kake nufi?
Ka san ita gwamnati kullum tana da faɗi, kuma kullum tana da haske. Ita gwamnati takan zauna da mutumin banza, takan zauna da mutumin kirki. Har kullum kuma Allah yana juya lamarin, mutumin banza yana zama mutumin kirki. Tun ma'aikatan gwamnati na baya su suka zalunci Kubau, su suka zubar ma da Kubau mutunci kata kata. A wallahi kai duk ma'aikaci har hada ma yake zo Kubau. Saboda me? Saboda kawai yana ganin da ya zo Kubau kai ya gama arziki. Babu lokacin gamma da a wulaƙanta ta aka zubar mata da mutunci akan gonaki talakawa irin Kubau. Kubau take ɗauke da mutane a kamfanoni 10 da nake gaya maka. Wallahi tallahi dan jarida, na maka rantsuwa ba zan yi kafara ba. Wallahi mutane sama da 25,000 suke cin abinci. An ɗauki guri an ba mutane ɗaiɗai ɗaiɗai da yake mutum 10 ba. Me riban gwamnati ga wannan mutanen? Kuma gwamnatin ba ta yi wannan aiki. Yanzu kuma sababbin wa'annan ma'aikata da aka yan jihar Kaduna irin su Musa Sale Banki, irin su Bahir Suleimanu, su Akanta jihar Kaduna, irin su Musa Yalo SA na gwamna, wa billahi lazi idan sun san abin da aka aikata, Allah kar ka ba da abin. Mai girma gwamna Uba Sani, wallahi tallahi an yi, ni na tabbatar wannan abin da aka yi a baya bai sani ba. Kamfani 10 a lokar gamma ɗaya. Yan jarida ina so ku kwankwanta ka sani gonan mutum sama da 25,000 aka ƙwace ba akalla fa kenan.
Ka wanke waɗannan mutane da suke riƙe da mukaman siyasa a karamar hukumar Kubau, ka ce waɗannan ko wannan badakala ta faru ne ba tare da suna da masaniya a kanta ba. Su a kake zargi ne wai suke ma gwamnatin nan taku zagon ƙasa ne ta hanyar karɓa gonakin talakawa ana ba waɗansu jama'a ko mutane kalilan?
A tun gwamnatin baya ne, wannan gwamnatin, tsohuwan gwamnatin nake gaya maka, ita ne dai gwamnatin baya a zalima da ta zalunci al'umma. Mutane hawan jini ya kama su, wasu faraladi ya kashe su, wasu kuma an raba su da hanyar abincin su. Kana da yaya, kana da jikoki, kana da surukai, za ka kai yayanka asibiti baka da kuɗi, za ka nemi kai duk abin da ka sani a jihar Kaduna wala ya gama taɓarɓarewa. Amma mai girma gwamna, yanzu mun tabbatar maka wa billahi lazi gwamnatin jihar Kaduna, al'ummar jihar Kaduna sun fara numfasowa ne. Ina so sai ban da numfashin ka ba sai mun je Obati ranar Sunday. Ina ji gwamna ya ba da dama a ɗauki mata Obati wanda su ba kanta zai ya karamar hukumar Kubau, kowace mace ₦50,000.
Matashin ɗan siyasan da ke fafutukan kwato gonakin talaka karamar hukumar Kubau da kare mutunci gwamnatin gwamnan Malam Dr. Uba Sani, Honorable Yusuf Umar Haskiya kenan. Yake ci gaba da ƙarin haske na tabbatar cewa ya dai kamata a ci gaba da kyautata wa talakawa. To sai dai shi a gefe guda limamin jawo hankalin jagorori a wannan ƙasa kan fitakin talaka Honorable Ubala Salman Tuna ne. Yake ci gaba da tilawa na kawo bayanan tabbatar da cewa dai ya kamata jagorori su fitakin talakawa idan kai la'akari da hali da talakawan ke ciki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya karɓa ibadunmu, Allah ya sa mun yi juma'a sa'a. Ina miƙa jaji ga al'ummar jihar Sokoto, daular Usmaniya, ga al'ummar Najeriya, ga musulmin Afirka gaba ɗaya da na duniya. Allah ya ji kan wanda suka rasu a wannan hadari na jirgin sama da ta afka musu, aka ce kuskure ne. Gwamna ya ce kuskure ne. Hafsan hafsoshin sojin Najeriya shi kuma ya ce mutane suna cuɗanya ne da 'yan ta'addan da ake so a kai ma hari. To wanne za a ɗauka ciki? Dole a yi mana bayanin wanda ya kamata a ɗauka. Shin mutane su suke da daman su A kansu a gari saboda 'yan ta'adda sun zo kusa da su, ko gwamnati ne suke da daman su je su tashi 'yan ta'adda? Shin gwamnoni ko shugabannin ƙasa da ake cewa sun yi ƙoƙari sun kawar da ta'addanci, daman dan me aka rantsar da su? Kuma da suka je suka rantse da za su fara aiki, akan me suka rantse tukuna? So a daina yabawa wani an kawar da tsaro bayan ba a kawar da komai ba. Wannan fadanci ne kuma wanda ba daidai ba ne. Za mu haɗu gaban Allah. Abinda shugaban ƙasar Nijar kuma ya faɗa, ba za mu iya cewa yes mun yadda direct ba ko ba mu yadda ba, tunda mu musulmi ne. Allah subhanahu wataala ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ku yi bincike in aka zo muku da labari. So za mu bincika mu ga abin da yake daidai, kuma in Allah da za mu yi aiki da daidai. Shi kuma shugaban ƙasa ba wani nashi ba ne zai zo ya kare shi, sai ya zo ya kare kanshi akan dan uwan shi shugaban ƙasan wani ƙasa abin da ya ce akan shi. In haka ne sai ya bayani, in ba haka ba ne ba ya ja baki ya shiru ba.
Kamar yadda halin da talaka ke ciki ne a yanzu, abin a tausasa shi da magana mai daɗi. Shugaban ƙasa, ka fito ka ce baka regretting ƙara kuɗin mai ba, haka maganan haraji dole sai ta wuce. To kaman ka ba mutum shinkafa da miya da nama ne, ya ce ba zai ci ba, tuwo zai ci, sai ka ce dole sai ya ci shinkafa da miya da nama. In dai ba shinkafan bera ka sa mishi ba, sai ka ƙyale shi ya ci tuwon shi. Dan mu 'yan ƙasa ka ce za ka yi zai kare mu, to mun ce ba masu. Faransa ba mu gayyatanta, Mali, Nijar, Chadi duka tana ƙarƙashin Faransa ne, sun dawo sun ce ba sa tare da ita, sun mata bore. Mu kuma Najeriya mu dawo mu ce a mun bata base nan ne a Afirka, nan ne base ɗinta. Me ya haɗa mu da Faransa? Ko a yaƙin Biafra ta zo ta yaƙi ƙasar nan, amma yanzu mu ce ita ce masoyan mu. Kai ka san akwai goro a miya. Idan ma an ce za a kawo ta Najeriya, Faransan dole sai ta zo, sai ta zo to ta sauka base ɗinta ya zama Lagos ko Shagamu ko Ogun ko Osun da sauransu, amma ba arewa ba. Me yasa kuma wannan jirgin wai take fadowa dole sai a wajen mutanenmu? Kai ɗaya lokacin ba cabinet, ba ministoci, ba 'yan majalisu, ba sanatoci, kawai ka tsaya ka ce ka ƙara kuɗin man fetur. Yanzu kuma ka zo ka ce ka rage kuɗin man fetur, ko da yake ka ce kai regretting ba, saboda ka san majalisu ba su da amfani a wajenka, kuma sun nuna ba su da amfani. In ba haka ba, me yasa shugaban ƙasa ba hurumin shi ba ne ya ce dole sai ya sa senate president, sai ya sa speaker? Ba layin shi ba ne, amma kuma akan bari ya sa, ya ba zai abin da yake so ba. Wannan muna faɗa muku ne, duk matakin da za ku ɗauka wannan ya rage naku. Kuma mutanen ƙasa su daina dariya wai an kama gwamnoni, an kama ministoci sun sata kuɗin Najeriya an kai su gidan yari na sati ɗaya ne ko sati 2 an gama. Da kansu ma suna faɗa me wuyan da ya kwashe ba a bari a kwashe duka. Abin da suke faɗa ma junansu kenan a Najeriya. In ba tsoro ba su je China ko wani ƙasan su je su yi abin da suke a Najeriya mana. A ba da belin mutum miliyan 500 ya kwashe biliyan 180, ba za ka ƙara jin maganan ba. Ko ka ji maganan an yanke mishi hukunci, a ranar shugaban ƙasa zai ce ya yafe. An ce a constitution in shugaban ƙasa ya ce ya yafe kowane irin laifi ka yi ya yafe. Ina kawo reference da Buhari ne saboda mutane su gane me nake faɗa. Ya ce ya yafe ma Jolly Nyame, ya yafe ma Orji Uzor Kalu, ya yafe ma Dariye. Kuma bayan before ya ce shi lallai in aka yanke hukunci mutum sai ya je gidan yarin nan akan ya ci amanan ƙasa. Amma daga baya ga abin da muka gani. Sauran kwana 18 daidai a yanke shari'a na masarautar Zazzau. Allah ya sa mu ji alheri. Mun ga an fara wa'yansu mutane suna ba da ijiyan tuta da wukan yanka da sandan girma da sauransu wa'yansu mutane. Ko mutum na dariya ko mutum na kuka sai ya tafi insha Allah. Allah ya sa mu ji alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talakawa na Bul Ubala Salman Tura kenan. Yake ci gaba da karatun tiriyan tiriyan na tabbatar da jagorori cewa ya dai kamata a fitakin talakawa bisa la'akari da hali da yanayi da aka tsilma talakawan yanzu a ciki.
To sai dai game da kwakulo tsare-tsaren sai ta tattalin arzikin da Tinubu ke daddagewa cewa dole ne ya ci gaba da yin su komai kukan da za a yi, domin ya san abin da ya fi dacewa da Najeriya kuwa. Ɗaya daga cikin gwamnonin Najeriya daga arewa, gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi da ya bule na gaya wa duniya cewa ya kamata dai a gaya wa Tinubun idan yana so ya tsira ya dawo tsari na demokradiyya. Duk lokacin da ya kawo wani tsari ko kuduri 'yan Najeriya suka ce ba sa ƙauna, kawai ya sauya shi. Bala Muhammad da ke baje bayani a game da irin tsare-tsaren Tinubun da ya ce ya turmuza hancin talakawa suna ta kuka a wannan ƙasa. Ya ce ana cikin damuwa da halin kunci, ga wahala ga yunwa. A saboda haka dole a gaya wa Tinubu ya yi ƙoƙarin ganin ya jingine wasu daga cikin Tsare-tsaren da yake tsala wa 'yan Najeriya da ke ta faman kuka a wannan ƙasa. A cewar gwamna Bala Muhammad na ɗan jam'iyyar adawa ta PDP ne, dole ne a gaya wa Tinubu 'yan Najeriya na cikin damuwa. Kuma ya riga ya sani suna ta kuka, kuma wajibi ne a gaya wa Tinubu ya saurari 'yan Najeriya don demokradiyya ce. A saboda haka ma gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya ce maganar dokar harajin nan da ta sa Tinubu ya daddage cewa ba gudu ba ja da baya sai ya tabbatar da ita a Najeriya na cikin manya-manyan damuwoyin 'yan Najeriya da Bala Muhammad ya ce a gaya wa Tinubun 'yan Najeriya, musamman dai arewacin Najeriya, sun riga sun fusata, suna cikin damuwa, kuma za su tabbatar mai da ba a tare. Domin kuwa cewar Bala Muhammad, dukkanin gwamnonin arewacin Najeriya sun riga sun gane da zaran aka aiwatar da wannan doka, to albashin ma'aikata ma a jihohin arewacin Najeriya ba zai biyu ba, balantana a yi ayyukan a zo a ganin da ya ce babu yadda za al'umma suna cewa ba sa son abu kuma gwamnati ta dage cewa wai dole sai ta yi, wai za a amfana, duk ko da mutanen sun ce ba sa ganin amfanin da ake ta yayatawa. Wannan sukuwar sukar Tinubun kuma ba ta hana shi tsohon gwamnan jihar Rivers da yanzu minista ne a gwamnatin Tinubun, Mr. Nyesom Wike, Bulai na gaya wa duniya cewa ya ji daɗin goya wa Tinubu baya, kuma yanzu zai ci gaba da goya mai baya ba. Wiken da ke wawu ko bayanai a wajen wani taro ya ce ya kamata da ya jaddada wa duniya cewa yana daga cikin jam'iyyar PDP kawai dinga zabga goyon baya ga Tinubu ta ƙarƙashin ƙasa. Yana mai cewa bayan ya yi goyon bayan ya gamu da barazana tun a zaɓen shekarar 2023. Da cewar tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da yanzu ya rungume mukamin minista babban birnin tare Abuja, goyon bayan da ya ba Tinubu ya ji daɗi ko baya da ya sani. A saboda haka ma Nyesom Wike ya ce ko yanzu aka buga gangar komawa fagen siyasa, zai gaya wa duniya a goya wa Tinubu baya, domin yana ganin akwai haske a tafiyar Tinubu. Nyesom Wike da har yanzu bai gaya wa duniya ba jam'iyyar PDP ba, hasali ma yana tsoma baki kuma yana da hannu dumu-dumu a PDP. Ya ce Tinubu yake yi kuma zai ci gaba da goya mai baya ko gobe, domin yana ganin abubuwan da yake nema suna bayyana a sarari.
To sai dai a gefe guda fafutuka na shirin shiga zaɓen 2027 ne dai ya fara tuka zare biyo bayan furcin Doyin Okupe, tsohon karibi na tsohon shugaban kasa Jonathan. Da ya bila yana tabbatar da cewa da sakan dai dole fito ya barbaje bayanin cewa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar fa ya kamata ya haƙura da maganar takara. Domin dai babu yadda za a iya ce yana buƙatan takara a 2027. A cewar Doyin Okupen dai, kudancin Najeriya ya kamata ta ƙara fito da 'yan takarar shugabancin ƙasa da ma fito da shugaban ƙasa, amma ba arewacin Najeriya ba, domin arewacin Najeriya ta riga ta kwamushe shekaru 8 ɗinta. Da Doyin Okupen ya ce adalci na siyasa shine arewacin Najeriya ta haƙura da maganar takarar neman shugabancin ƙasar nan sai 2031. Wazirin Adamawa da ya taka takara 2023 a can Doyin Okupe ba wai ya faɗi zaɓe ba ne da cewa bai cancanta ya lashe zaɓe ba. A'a, kawai magana ce ta cewa ɗan arewa ya mulkin ƙasar nan, ko bai kamata ɗan arewa ne a ce ya ƙara karɓar madafi ko na shekaru 8 ba. A daka ko da Wazirin Adamawa zai taka takara 2027, yana da dama a kundin tsarin mulkin ƙasa. Amma dai ba dole ba ne samu nasara, domin dai hali da yanayi da ake ciki na karɓa karɓa ba zai ba shi damar lashe shugabancin ƙasar nan a yanzu haka ba. Sai dai tun a gefe guda ma dai a jam'iyyar PDP alƙalima ke da cewa ana tuka ta na rikita ta rikita a jam'iyyar PDP na neman gyatta fasalin shugabancin jam'iyyar PDP, da tuni ma dai alƙalin maki nunar da cewa tsohon shugaban matasan jam'iyyar PDP Sunday Udo Okoye.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, gwamnatin tare Najeriya ce ke ci gaba da tirewa tana tabbatar da duniya cewa kalaman shugaban ƙasar Nijar akan maganar irin kullun kulumbotan kulkulkul don kwakulo ramin rigima tsakanin Najeriya da Faransa da za a haɗe kai don rubta wa Nijar ɗin kama kama ne da babu tushe ballantana makama. Mai baiwa shugaban ƙasa sharar harkokin tsarkake tsamin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da ya ga shugaban ƙasar Nijar ɗin ya rungumo sunan cikin sunayen da ya jero. Ya bulle na bin sahun ministan tsaron tare Nigeria da kuma ministan labaru da ministan harkokin ƙasashen waje da kuma fada shugaban ƙasar da suka yi taron dangi wajen fadawa shugaban ƙasar Nijar din cewa ya kamata dai a gaya wa duniya Najeriya ƙoƙari take na kwakule dukkanin damuwa ɓangaren tsarkake tsamin tsaro. A saboda haka babu wani dalili, a cewar Malam Nuhu Ribadu, da za a ce Najeriya wai ta hada baki da ƙasar waje, musamman da Faransan da Nijar ɗin ke zargin wai ta hada baki da Najeriya domin kulla kulumbotan kulkulkul don kure gudun ƙasar Nijar, wanda Malam Nuhu Ribadu ya ce wannan babu tushe baranta makama, kuma labari ne na kame-kame. Nuhu Ribaɗan da manyan jami'an gwamnatin tarayyar Najeriya da suka hada da ministoci guda uku da fada shugaban ƙasa na wannan ne sai aka hangi ita ma ƙungiyar ECOWAS na gaya wa duniya cewa ai dole ne a gaya wa 'yan Najeriya su yi hankali, domin kalaman shugaban ƙasar Nijar ɗin akwai kame-kame. Da a cewar ECOWAS, idan aka duba magana ta gaskiya, Najeriya fa ta riga ta yi kwari wajen ƙoƙarin kwakule maganar tsananin tsamin tsaro ta hanyar hallaka 'yan Boko Haram da Lakurawa. A ce kuma ana zargin Najeriya wai da haɗa baki domin ganin an kawo koma baya akan harkar tsaro tsakanin Najeriya da Nijar. Wani abu ne da a cewar ECOWAS babu yadda za a yi ma ya samu shiga a kwakwalen 'yan wannan ƙasa. Sai dai kuma duk da wannan martanin murɗe wuya akan ɗaga kara game da maganar tsananin tsamin tsaro da kulle kullin ganin an kawo matsala a Nijar, shi shugaban ƙasar Nijar ɗin, Janar Abdulrahman Tchiani, ƙara gaya wa duniya ke cewa ya kamata a gane gaskiya ta ƙara fitowa baro-baro cewa kama-kama ne kawai kalaman fada shugaban ƙasa da kuma jami'an gwamnatin Najeriya. Da shugaban ƙasar Nijar ya ce shi yana da ƙwararren hujjoji kuma ya riga ya san abubuwan da yake faɗe ba kama-kama ba ne ba. Shugaban Nijar da ya tattauna da wata kafar talabijin ta ƙasar Nijar ya ce yana ƙara jaddadawa ya ji dukkanin kalaman jami'an gwamnatin Najeriya da ƙaryatawa da suke akan zarge-zargen da ake, amma cewa ya a bincika, domin duk guraren da ya faɗa ana kwantan ɓarunanta da rikita-rikita a ɓangaren Borno da kuma Sokoto wasu abubuwa ne na zahiri. Wanda a cewar shugaban ƙasar Nijar, yanzu dai su sun riga sun san komai na sirri, kuma sun yi mamakin yadda Najeriya ta miƙa wuya ta sallama wajen ganin an shirya shirin shaƙe ci gaban Nijar a matsayin makwabciya. Da shugaban ƙasar Nijar ya ce duk wani martani kawai kama-kama ne, saboda haka suna sane da abubuwan da ake kullawa. Sabon martanin shugaban ƙasar Nijar ɗin ma na zuwa ne a daidai lokacin da ga ƙungiyar nan ta gogaggun 'yan siyasar arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Kanawa Malam Ibrahim Shekarau na gaya wa duniya cewa a gaskiya fa akwai abin da ya kamata a duba game da zargin da shugaban ƙasar Nijar ya yi da Najeriya, domin duk kalaman da 'yan Najeriya, jami'an gwamnatin Najeriya suke na mai da martani, kalamai ne na kama kaman da idan aka duba ba za a ga wani tushen da ya kamata a kama ba. Ƙungiyar gogaggun 'yan siyasar arewacin Najeriya ta ce idan dai ana magana ta gaskiya, babban abin dubawa a zargin da shugaban Nijar ya yi shine maganar yadda tsananin tsamin tsaro na ƙungiyar Boko Haram da kuma sabuwar ƙungiyar Lakurawa da maganar matsalar tsaro a arewacin Najeriya ta ƙici ta yawa, da kuma yadda ake samun manyan muggan makamai suna ta faɗa hannun 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram da Lukurawan da kuma 'yan ƙungiyar da ke taratsi har da harbo jirage. Da a cewar wannan ƙungiya da ke magana ta bakin Dr. Salu Ladan, ya zama wajibi kawai gwamnatin tarayyar Najeriya ta fito ta ɓamɓare ɓamɓarin ɓoye-ɓoye don gaya wa duniya gaskiya, maimakon martanin da take ta makalewa cewa wai ta ba ta haɗin baki da ƙasar Faransa. Kamata ya ta fito ta yi wa duniya ƙarin haske wai ta ina ake samun muggan makaman da 'yan taratsi ke ci gaba da tada hayaniya a Najeriya, kuma me yasa ne har yanzu aka gaza kawo ƙarshen dukkanin damuwa. To sai dai mu da yake ko akwai damuwar bata wuce ta sakonin da kuke saukiya mi ƙoƙarin ganin mun karanto ba, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sakonmu na farko ya fara ne da cewa daga Raba Mai Gwaba Ɗanja, ina muku fatan alkhairi. Allah ya mana maganin abin da ke damun mu da ƙasar mu baki ɗaya. Mai wannan sako kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗa gwamna Malam Uba Sani ya maganar gyaran gadar yafin yashi an mance da ita ne. Sakon Abdulsalam Anguwan Karo Dutsen Abba Zaria. Yayin da Alhaji Mu'azu Alhassan Buda ya ce gwamna Uba Sani, ka taimaka ka tuna da gyaran hanyar mu wacce ta tashi daga Kajure zuwa Buda, wacce har ma a tsohuwar gwamnati an saka ta a cikin bajet, amma har yanzu mun ji shiru, a taimaka a duba mana. Daga Alhaji Isiya na Madabba Kubau ya ce ina yi wa 'yan yankin Birnin Gwari fatan alkhairi akan zaman lafiya. Salaman ce ka ce ku faɗa sabon zababben shugaban karamar hukumar Soba, Honorable Muhammad Lawal Shehu Molash, gogaggen lauyan nan shi ya fi cancanta da sakataren karamar hukumar Soba. Sakon Sani Jafaru Turawa. Shi kuwa Idi Kwanti mai sayan masara a wai ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa wajen faɗar gaskiya. Mai wannan sako ko ya ce ina roƙonka mai girma gwamna Uba Sani ka samu wani muhimmin wuri ka saka masa suna Alhaji Ahmadu Cancangi. Sakon Alhaji Shu'aibu dan Alhaji Dahir mai man jariman Kambar Zaria City. Maharaza Abban Gida Jiba Danja ya ce an ce ka ce ku faɗa talakawa jam'iyyar APC ta saka sa cikin mawuyacin hali, gashi har mutuwa suke wajen karɓar shinkafa. Allah ya kawo mana ɗauki. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse mu da abin ko su na shi ne.
Kwanaki da ake keɓe za su yi akan madafun iko, kuma waɗannan kwanaki ba ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 882 ne ga dukkanin masu muzuran matse madafun iko siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan madafun iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan madafun da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki rayukakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai Hauro Biyawan Hauro Biya. Hauro Biyawa shugaba a Surwa Jabo Landina bayan RPC ya yi zo ta yal. Wai ba ma tsake Hauro Biyawa shi kai da kucare bansu cikin hawala ba. A'a, ya fice karta kaifar shugaba Baba Ojo, gwanin rawar banjo, garmani da badaurami shi kai. Ada ka Hauro Biyawa su natse suna ƙota zayal. Ana dai so da labo da ba gili zai mula kawun Hauro Biyawa. Ba Hauro Biya kurum ke ji da bai da ladan ba. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar. Sai kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.
Ranar 25 ga watan Disamban kowace shekara lokaci ne na bukukuwan Kirsimeti, a inda ranar 1 ga watan Janairu ke zamantowa murnar shiga sabuwar shekara. Sakamakon haka, mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya, kuma sakataren amintattu na jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, ke taya al'ummar Kirista na ƙasa baki ɗaya murnar bikin Kirsimeti na wannan shekara ta 2024 da kuma fatan shiga shekarar ta 2025 cikin ƙoshin lafiya, kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki ga dukkan al'ummar ƙasa baki ɗaya. Sa'an nan, mai girma Sanata Ahmad Muhammad Makarfi na ƙara kira ga al'ummar Kirista, musamman matasa, su yi shagulgulan murnar Kirsimeti cikin natsuwa da taimakekeniya ga marasa hali, ziyartar 'yan uwa da abokan arziki domin sada zumunci. Yin haka na ƙara ƙauna tsakanin juna. A yi bukukuwan Kirsimeti da na shiga sabuwar shekara lafiya. Wannan saƙon murnar bikin Kirsimeti da na sabon shekara ne daga mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya, kuma sakataren amintattu na jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi.